Ku yi haƙuri, saura kaɗan na gama abincin.
To amma yanzu babu wata 'yar dabara ta ku ta mata ne? A wai yanzu fi sabilillahi dama akwai Rufai da yogurt a gidan nan? Baki gaya mun ba.
Rufai da rumbun daɗi da ke kusa da ku ba nesa ba. Akwai yogurt banana, strawberry, vanilla da maras zaƙi. Akwai ice cream vanilla, strawberry, banana, chocolate da kuma sauran flavors. Akwai shawarma har ma da pizza. Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Ku taho ku zaɓi sanku, ku goge wuya, iya bukatunku. Zuwa da kai ya fi saƙo.
Rufai da yogurt ya ƙosar da mu.
Kayan daɗin Rufai da drinks kenan.
Muna gabatar muku da Kafi Fashion Academy, makarantar koyon ɗinkuna na maza da na mata.
Kafi Fashion Academy muna da ƙwararru kuma hazigan ma'aikata. Muna yin ɗinkuna na maza da na mata har ma da na ƙananan yara. Muna iya karɓar awon ku mai muku ɗinki kuma mu aika muku a duk inda kuke a faɗin duniyar nan.
Makarantar koyar da ɗinkunan zamani wato Kafi Fashion Academy and General Enterprises tana alfaharin koyar da ɗinkuna kala-kala na zamani tare da stoning da chinko design, embroidery da bit stoning, abaya, sari da mayafai da kuma ɗinkunan ready-made na maza da na mata ta hanyar amfani da kayan aiki na zamani irin su ultra stoning machine, embroidery machine da bit stoning machine da sauransu.
A Kafi Fashion Academy akwai rangwamen farashi na mutum 20 da suka fara rajista a makaranta.
Sannan akwai kyautan kekunan kwamfuta guda biyu ga ɗalibai masu hazaƙa bayan kammala koyon. Kafi Fashion.
Kafi Fashion Academy.
Za ta ba da rance na dogaro da kai ga ɗalibai 5 a kowanne aji. Dama ta samu, sai ku garzayo ku sayi fom na shiga makarantar a kan ₦2,000 kacal a harabar makarantar da ke lamba 3 titin Maiduguri, Hamisu Abba Sumaila Plaza. Himma ba ta garau.
Alhikima cibiyar magunguna, zance ake ta zagaye
A cikin birnin Kano muna nan a Sharaɗa Phase 1. A nan Alhikima ta yada sansanin magungunanta domin taimakawa Kanawa da magungunan irin cututtukan da ke damunsu.
Wannan haka yake, cibiyar Alhikima a cikin garin Kano ta samu guri ta zauna kuma ta yi zama insha Allahu na dindindin, domin ayyukanmu ayyuka ne wanda muka shirya kafin mu fara su kuma muka fara su da izinin Allah. Al'ummar birnin Kano, kamar yadda kuka sani, Alhikima cibiya ce ta bada magunguna akan lalurorin da suke damun al'umma. A daidai wannan lokaci mun yi sabon kirkire-kirkire da kuma sabon tsare-tsare na kawo muku magungunan da suka dace da larurarku. Al'ummar faɗin duniya, ana neman Alhikima ne ta wannan lambobi a duk inda kake a duniya. Mu kuma muna iya aika maka magani duk inda kake buƙata da izinin Allah. Muna godiya gare ku al'umma.
Alhikima maganin su koyan fice.
Alhikima medicine.
Gargajiya aka san sa saken yi ce.
Alhikima medicine.
Alhikima ta kuce ta wuce.
Alhikima medicine.
Magungunan su da yawa haka ne. Alhikima cibiyar magunguna sun yi.
Alhikima cibiyar magunguna. Zance ake ta zagaye duniya.
Wato Ateta, na kasa aiwatar da komai ne har sai na ji wani magana daga gurinku. To yanzu ta ina za mu fara, Rukayya?
Umma, da wace namba suke kiranki?
Ga ta nan. Kin ga.
Kin kira su?
Na kira amma ba ta shiga, a kashe take.
Wai me suke buƙata a basu ne?
To ai ni ba su yi min magana ba ma. Sumayya ce muka yi magana da ita, ita ma a cikin maganganunta roƙona take yi akan dan Allah duk abin da suke buƙata a basu.
Kuma yanzu Umma, kin yi magana da Sumayya baki da baki?
Kwarai da gaske.
Tana raye kenan.
Tabbas.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Umma, me kika ce wa Sumayya?
Ai ban samu damar yi mata magana ba ma wayar ta yanke. Kuma daga lokacin wayar a kashe take har kuka zo.
To, ni ina ga Umma yanzu ya kamata a kira Lukman da sarkin waƙa saboda a sanar da su halin da ake ciki.
Ni ma haka na yi tunani bayan na kira ku.
Umma, matsalan fa idan aka sanar da sarkin waƙa da Lukman, jami'an tsaro fa za su je.
To ai dama shine amfanin a sanar da su ɗin.
To me matsala kenan a tete?
Kun fassan wanda suka yi garkuwa da Sumayya, idan suka ji an sanar da jami'an tsaro wallahi za su kashe ta. A gani na, gwara a jira idan suka sake kira, idan kuɗi suke buƙata a ɗauki kuɗin nan a ba su, yafi a karɓo ta sai ta dawo gida.
Anti Atete, ki haƙuri ban tare numfashinki ba. Amma a kullum gwamnati tana kira da cewa idan mutanen nan suka tambayi kuɗi a daina ba su. Domin idan aka ci gaba da ba su, tamkar an taimaka musu ne wajen bijirewa maganan gwamnati.
Rukayya, da asara wanda gidadanci. Ba na tunanin jami'an tsaronmu za su iya magane wannan matsalan ba tare an ba da kuɗin fansa ba. Da mu bari a hallaka Sumayya, gwara mu biya kuɗin fansa a sako ta.
Haka ne, shikenan, tunda abin yana da hatsari.
Naji, za mu ci gaba da jira har su kirawo. Duk da haka dai ya kamata a ce mu sanar da sarkin waƙa da Lukman. Domin bai kamata a ce mu mata mu za mu zartar da hukunci ba. Gwara a ce da namiji a ciki, domin duk inda namiji yake, uba ne a ko'ina.
Gaskiya ne.
To amma ban ji kun ambaci Presdo ba.
A tete, ai wannan magana ta fi ƙarfin Presdo. Ai ƙarfin hankali ake nema a nan ba ƙarfin iko ba.
Ni dai a ganina duk da haka ya kamata a sanar da shi wannan bayanin. Rukayya, ba ni nan ban sa.
Ni? A tun da nake lamban Presdo ba ta taɓa shiga cikin wayata ba, sai dai ko Umma.
Umma kefa?
Kun ji kira bakatatan ko? Waccan katifar da na ce a kawo min ta wani ɗakin ne?
Ta ɗakin can gaba ne.
To, na sa a kawo ta ne saboda baƙona. Wannan baƙo da kuke gani, zan fare maku bayaninsa kafin yanzu mu fita tsakar gida in tara dukkanin mutanen gidan nan in gaya masu waye ɗan Audu. Wannan shi ne ɗan Audu. Tunkiya uwar tambele, baki san gari ba ke ne a gaba. Raƙumi uban gararan ba, kowar sake ka shi ka bi ɗoka, ɗanyen kasko baka kai ruwa ban ɗaki. Takalminsa kai na ko an je da kai ba a dawo ba. Kunyar gefe ba ke kai amfani in ba shira da ɓannar shanu. Wannan mai gidana ne da kuke ganinsa, na zauna a ƙarƙashinsa tsawon shekaru lokacin muna iko can a cikin kurmi. Duk wani iya shege da fitsara da kuke jin na dama ku, to ni kuma ga malamina.
Hattara dai Rabi.
Da gida, ƙara a yi masa farin baƙi da wasalinsa su san wane ne kai. Wannan da kuke gani, ina tabbatar muku duk wanda zai sunkuyar da kansa ya aje ƙaramar rashin kunyar da ta kawo shi nan gidan ya bi mai gida ɗan Audu, to zai ƙara dabarun zaman duniya da hanyoyin da zai ci abinci.
Allah ya taimake ka sarki.
To bisa wannan dalilin ne nike son tabbatar muku da ni na samu labarin kwanaki na sun zo tuƙewa a gidan nan. Don haka zan sauka a kujerata ta sarkin gida, shi zan ba kujerar sarkin gida matsawar zamansa ya ɗore a gidan.
Sai abin da ka ci uga mun bi.
Allah ya taimake ka. Daga wannan daren.
A ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Ku bari mai gida ya gama faɗa abin da yake faɗa, idan muka yi haka ba seniority kenan.
Kuna ma jayayya kenan.
Wane mutum? Wane mutum?
Yadda ka dama haka za a sha sarki.
Sai da kai.
Allah ya ƙara lafiya sarki.
Allah ya taimake ka, tuba suke. To bari in gaya muku. Mai gidana ne ni na sauka zuwa gobe ko jibi kafin in fita, ni ma ina ƙarƙashin shi. Don haka ina neman goyon bayan ku, ku ban hannu mu haɗa. Kun yadda? Allah ya taimake ka. Tafiya ce kyau. Ku tashi mu je a gaya ma 'yan sauran cikin gidan.
Allah sai da kai uba.
A'a, Momi.
Ya naga kina zuba abincin, ai da kin bari na zo na zuba mana.
Haba Ummi, ke da kika dafa abincin, menene a ciki in na taya ki? Allah dai shi miki albarka.
Amin momi, bari in kai yayin Lukman din nashi.
To.
Zan biya ta falo sai in ɗauka mai ruwa a firij in kai mai ba.
To shikenan. Allah dai shi miki albarka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ummi, ko da yaushe ni ina cikin damuwa, zuciyata tana dugun zuma, amma ke kullum cikin farin ciki nake ganin ki.
Ni ma haka ne. Lokuta da dama zuciyata a cikin fargaba take da kunci. Kawai fuskata ce take murmushi a duk lokacin da na ganka ko kuma na ji zancen ka. Yanzu ma haka da ka gani, mamanku ce ta min hirarka sai sa ka ga ina dariya.
Shin ko kina da labarin an samu Sumayya?
Hawa dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, me haddasa wucewa ki zubar da abinci haka? It's unlike you. This is strange. Ummi.
I'm sorry yayi Lukman. Ban san lokacin da gaba na yi wani mummunan faɗuwa ba. Duk da cewa ban ji daɗin labarin ba, amma ina so ka sani. Na san Sumayya mutunci kamar kowane ɗan adam, kuma zan ji daɗi idan an ceci rayuwarta. Amma ka yi haƙuri.
Ummi, it's like kin fara yin wasu abubuwa wanda nake tunanin cewa zai iya shafar dangantakar mu wanda a baya da baki su. Kamar yadda na faɗa, it's unlike you. Gaskiya fi sabilillahi ni kuma ba zan iya jurewa ba, dole in gaya miki. What is this?
Na ce kai haƙuri yayi Lukman. Insha Allahu ba zan kuma yin irin hakan ba.
Allah ya baki iko. Ni zan je gurin Umman Sumayya yanzu in ji me ake a ciki.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin.
A'a. Ummi, me ya faru? Ya naga abincin ya bare haka?
Tsautsayi ne Hajiya.
Ummi, ya naga kamar kina kuka. Gaya mun, me Lukman ya yi miki?
Ba komai Hajiya.
Ummi, ido baya zubar da hawaye haka kawai, sai dan baƙin ciki ko kuma farin ciki. Gaya mun wanne ne ya faru da ke?
Na farin ciki ne wannan momi.
Hawayen farin ciki yana zuba ne tare da murmushi, amma ban ga alama haka a fuskarki ba. ‘Yata, kake min ƙarya. Ina Lukman ɗin yake?
An kira shi a waya. Ya tafi gidansu Sumayya. Ya ce an samu labarin Sumayya.
Na fahimci abin da ya faru. Na san abin da zan yi.
Labarina, labarina.
Sunana Abdullahi Yunus daga cibiyar magani na Kashful Alil wanda ake mata take da mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Kashful Alil ta shirya magunguna na musamman domin magance matsaloli da suka shafi al'umma da izinin Allah. Rikicewar al'ada, matsaloli da ke damun mata ɓangaren rashin haihuwa, aikata istimna'i, waɗanda suke wasa da gabansu cikin maza da mata yana haifar da rashin haihuwa tare da manyan matsaloli masu yawan gaske. Matsalar rashin haihuwa, low sperm count wato infertility, muna ba da magani kuma ana dacewa da izinin Allah. Kamar matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, duk muna ba da magani. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin ƙarfi wato sur'atul qadhaf, muna ba da magani akan waɗannan matsaloli. Ina masu fama da diabetic, ciwon siga tare da hawan jini da matsalar ciwon koda tare da ciwon hanta, muna ba da magani. Ma'aikatar Kashful Alil sun kware wajen haɗa magani cikin ilimi, bincike tare da nazari akai. Ga duk masu buƙatar waɗannan magunguna, A ko'ina kake a faɗin duniya, za mu tura muku magani har zuwa inda kuke. Za ku iya kiran waɗannan nambobi a duk inda kuke a faɗin duniya. Ko kuma ku ɗauki waɗannan nambobinmu domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi gefen masallacin Yarbawa, ko kuma a Sabon Lamba daidai inda ake gyaran fata Majema, ko kuma a babban birnin Kano da ke ƙarshen titin Zuro Outpost Police Station, tsohuwar tasha. Sai kun zo.
Wai me za mu yi oda ne yanzu?
Abinci mai gina lafiyan jiki mana. Don kin sani fa bana wasa da lafiya.
Hi guys. Na samu mana sabon ilimi mai amfani. Ko kun san cewa kaso 60 na rayuwar ɗan adam ruwa ne?
Kai haba.
Shin ko kun san ana buƙatar mutum ya sha ruwa rabin galan a rana?
Haba, mun san wannan. Shi yasa ni bana wasa da ruwa. Koyaushe ina ɗauke da ruwa a cikin jakata.
Ke, ba fa kowane irin ruwa ba fa. Tsaftatacce, tataccen ruwa kamar Sea Fresh.
Kin Allah suke min hannu. An gaya miki ke kaɗai kika damu da lafiyanki?
Na san ki, ba kya wasa da lafiyanki. Na kake ne? Ruwa za ka kawo mana Sea Fresh guda uku.
Gaskiya na ji daɗi da kuke amfani da ruwan Sea Fresh domin shi ya fi kowanne tafiya a wurin nan. Na gode.
To yanzu idan muna buƙatar ruwan Sea Fresh, ya za a yi mu same shi?
Ga mai buƙatar ruwan Sea Fresh,
za ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka.
Za a kai muku duk inda kuke a faɗin Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar musulmai, barkanmu da haka. Farko ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni haikar aljanu garanta ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ije, kuma akwai na gado. Akwai wanda tura mutum shine ake yi. Sannan kuma akwai aljanu wanda ake ce da shi namijin dare mai hana da ya mata armi. Wa'ansu zai ba su sai armi, amma bai bar su su zauna da mijinsu lafiya. Za ga ana ta yawan samun saɓani har ya sa su rabu. Sannan akwai aljani wanda shi hana haihuwa ne ke kwata-kwata, sai ga ya riƙe mace ma'aifa bai bari ta haihu. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamuransa. Za a gani wani ɗan kasuwa ne bai samun ci gaba, sai ga kamar kasuwanci zai ta, amma kasuwanci sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, za ga ya gama karatu amma aiki sai ga ya ƙi samuwa. A buga a buga sai ga aiki ya gagara. Za ga kamar za a samu, amma wannan iskan sai ya zo ya ɓata. To gabaki da ni da izinin Allah, duk inda kake a faɗin duniyan nan, inda ka samu lamba ta, zan raba ka da shi kai sai da izinin Allah. Sannan akwai cututtukan da aljani ke zuwa mutum a jikinsa. Ni yanda lamuran yake, zan sa ka sa hannu ka riƙe wurin. Matuƙar ka riƙe wurin, kamun ka saki, da izinin Allah za ka yi wurin ya bar ciwo nan take. Mutane sun sanya haka ne lamuran yake. Idan ana son ƙarin bayani, za a iya kiran lambobi na kamar haka. Sannan a Maraɗi a raɗin tsoho ne nake masallacin Jingile, ƙofa ta yamma. Da ka zo ka tambaya da Malam Tasu mai maganin aljanu ɗan gado, za a gwada ma inda nake da izinin Allah.
Dole ki dage da kwalliya da kuma ado. Kin ji na gaya miki. Sunana Ali Nuhu. Idan na nemi sutura, ba inda nake kira illa Gidan Fa Culture.
Ni ma na yadda, wanda ya sa dole na kulla kawance da Gidan Fa Coach, domin babu wanda ya kai su iya ɗinka kayayyakin da suka fi wa mai sawa kyau.
Kafin ɗaukar bidiyon kowace irin waƙatawa da nake kawo muku, Gidan Fa Kocho nake ziyarta domin su ɗinka min irin kayan da kuke gani ina sa a cikin bidiyon ɗina.
Masoyana suna matuƙar yabawa da irin suturar da nake sa da haka zalika ni ma ina yabawa da Gidan Fa Culture.
A matsayina na celebrity, shigata tana da matuƙar muhimmanci. Shi ya saka na miƙa wa Gidan Fa Culture ragamar ɗinka kayan sawata.
A Gidan Fa Kocho ne ake samun kowanne irin yadi da kowace irin shadda da kuma kowanne irin ɗinki da kowane irin dalla-dallan takalma da ake haɗa da su ado ya cika. Biki ko sallah ko kuma wani taro kake buƙatar halarta, ziyarci Gidan Fa Kocho.
Gidan Fa Kocho.
Muna nan a Suite D1 Amsalco Plaza, bayan NNPC Estate, Area 11, Garki, Abuja.
Labarina, labarina.
Malam Aliyu, ya mai gida? Da fatan yana da lafiya. Kwanaki an gaya min cewa bai ji daɗi ba. Wallahi na so in je in duba shi. Dan Allah ka ba shi haƙuri.
Zan je gurin wannan satin Allah ya yarda.
Ai ya riga ya ji sauƙi ma. Yanzu dai na zo ne akan maganar Sumayya da ta ɓata. Ya ake ciki?
Sumayya mawaƙin da aka ce ta ɓata?
Eh, ita.
Mai gida yana da wani interest ne akai?
Ni ne nake da interest a kanta, so kuma ka san interest ina nashi ne.
Haka ne. Me ya tsakaninku da ita?
Matata ce.
Matarka ko budurwarka?
Duk abin da ya zama dole cewar sai ya faru. So akwai buƙatar a riƙa shortening din shi. Ka gane? So bai kamata na kiranta da sunan wata budurwa ba. Sai an bani ita, matata ce ne zan aure ta. So me yasa zan kira ta da budurwa?
An muku baiko ne?
Dan labai, ni ba na zo nan ba ne don riƙa baka labarin tsakanina da soyayya ta da ko da wani abu. Kawai na zo ne in ji maganar yaya ake ciki game da batanta.
To, ka san satin da ya wuce aka transfer ɗin case ɗin daga division zuwa nan command headquarters. Kuma nan muna bin bayanan da suka turo mana daki-daki. Sannan muka bi shi daki-daki sai mu ɗora kai.
This is the problem of you guys. You are too slow in every front. Ya za a ce yarinya tana hannun masu garkuwa da mutane a ce kuma fi sabilillahi tun wanda daga lokacin da ta bata zuwa yanzu har yanzu a bincike ake yi ya za a biyo hanya? Abadan Allah da Annabi Allah bai.
Shi in ba don mahaifinka yana bin abu a hankula ba, ai ba za ka fito da kurkuku ba. Ka tsaya ka bi abu a hankula, cool down please. Mu ayyukan ba masa garaje a ciki.
Now I'm cool down. What is the next line of action?
To, kamar yadda na gaya ma, za mu bi abu daki-daki. Kuma insha Allahu ne ma alƙawarin rayuwar Sumayya za a ceto ta cikin lokaci kankani.
Ni kuma na muka alƙawarin naira miliyan 20 da kai da duk wanda ya sa hannu a cikin karɓo yarinyar nan. In Allah ya so yadda, a matsayin tukuici. Na gode, sai na je ku.
Yanzu Umma, kin ji muryar Sumayya da kunnanki kuma kin tabbatar ita ce?
Tabbas na ji muryarta. Domin ko a magagi na tashi ba zan taɓa kasa gane ta ba.
To ina gani wannan matsalar tamu ta zo ƙarshe insha Allah. Abin da zan yi, bari in kira su Kabiru da Bello. Dama ina jiran in samu tartibiyar magana ce kafin in sanar da su.
Ni ina ga Lukman, kafin ka kira Kebi ya kamata ka ji fargaban da muke ciki.
Fargaba kuma? Fargaban me?
Mu fa yanzu jira muke wanda suka sace ta har sai sun kira waya, sannan mu san wani irin mataki za mu iya ɗaukawa. Saboda gudun kar mu sanar da jami'an tsaro kuma su gaya 'yan garkuwa su mata illa.
Eh, hakan ma idea ce. Amma ina ga ba zai hana a sanar da su Kabiru me ake ciki ba, saboda su sun kware wajen harkar tsaro da kuma bincike ko? Eh, ta yiwu su iya ba da wata shawara wacce za ta fi kawo mafita da wuri.
Ni ma dai haka ne tunani, sarkin waƙa.
To Umma, kin ji abin da suka ce, ke ya kika gani?
To, dama ni na ce a kirawo su ne a sanar da su saboda su maza ne. Kuma harka ta tsaro za su fi mu sanin me ya dace a yi a kai.
A tsaya a haka. In ya so, Lukman sai ka sanar da su Kebi abin da aka tattauna. Ni ma ta ɓangare na zan tuntuɓa irin mutanen da muke da mu'amala mai kyau da su sai in sanar da su insha Allah.
To shikenan.
To shi kenan, ba komai. Ba abin a hankali.
To, ni bari in zo in wuce.
To amin amin. Sarki? To shikenan. Godiya miki. Allah ya saka da alkhairi. Abin da za yi Umma, ni ma zan wuce. Zan je in samu su Kabiru mu fara magana da su. Sabida ba na so su ɗauki wani hukunci tun da waɗannan mutanen sun ce za su kira. To zan je in dakatar da su kar su ɗauki wani hukunci har sai sun ji daga gare mu. Ina ganin abin da ya kamata in kenan.
Kaga, magana nan fa bata ƙare ba fa. Gaskiya ni ina gani ya kamata a sanar da Presido.
Presido?
Saboda abin da zai je ya dawo.
Presido dama ya dawo ne?
Kwarai kuwa, Presido ya dawo.
Ina gani sanar da Presdo ba wani abu da zai ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Saboda a taƙaice ma a yanayinsa yadda yake zai iya zuwa ya zo ya cakuɗe abin. Kuma duba da yadda mutanen nan suka faɗa, duk abin da aka zo aka yi ba wannan na tsarin nan ba za a iya samun matsala a ciki. Sanar da shi ba zai haifar da wani abu ba mai amfani, ina gani.
Amma fa ka san hannu da yawa maganin ƙazamar miya. Ni a nawa tunanin idan aka sanar da shi, shi ma akwai abin da zai iya yi akan wannan matsalar.
Maganar a nan ita ce, ko kuna ganin kamar zai iya tsuke bakinsa har zuwa lokacin da za su kira ɗin?
Gaskiyar magana Lukman shine babu wanda ya isa ya tsara wa Presdo abin da zai yi, sai dai ya yi abin da ya ga dama a kai inda har ya samu wannan labarin.
To gaskiya ina gani a ɗan jinkirta mu ga abin da Allah zai yi. Ni shawara ta kenan.
A tete, ina ganin a dakatar da maganar tukunna mu ga abin da hali ya yi.
Ba matsala Umma.
Umma dama ina ta so in tambaye jikinki. Duba da wannan abin da ya faru, Ladi ya ɗauke min hankali. Ya jikin naki?
Jiki alhamdulillah da sauƙi. Sai dai bacci ne kawai da bana iya yi.
Ai dole, dole. Wato abin da nake gani Umma, zama ma ke kaɗai yakan iya taɓa mutum a irin wannan abu. Bai kamata a ce kina zama ke kaɗai a wannan yanayin ba.
To, kuma ya za a yi? Dama Rukayya ce takan zo lokaci zuwa lokaci tana taya ni zama. Amma yanzu ni kaɗai nake zaune a gidan nan.
Gaskiya Umma ba na so ki zauna a gidan nan ke kaɗai saboda kaɗaici zai miki yawa Umma. Ina gani ya kamata a nemo wata 'yar aiki wadda za ta ke taya ki da girke-girke da sauran aikace-aikacen gida. Ni insha Allahu ni zan biya.
Allah ya saka da alkhairi. Akwai wata mata a unguwarmu ta daɗe tana ta tambaya na da Allah ina na samu aiki, na samu aiki. Kuma tana wankau, ta iya komai da komai, sannan kuma akwai ya budurwa ma a gabanta. To idan na koma gida zan same ta, in mata bayani ko za ta amince. Insha Allah.
To da Allah a yi hakan, a daure a yi hakan a kawo ta ta dinga taya ta zama ko menene in Allah ya da ni zan biya ta insha Allah. A yi hakan. Umma zan koma.
To,
A ci gaba da addu'an Allah ya da. Allah ya taimake mu.
Allah ya saka maka da alkhairi, na gode.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
A'a, ke da su dogo ne.
Dama kana ciki?
Yawa sannu. Wallahi ina ciki da na ji sallar isha na dawo, so sai na ga Ummi bata kawo abinci ba shine na biyo.
Wato ga baiwa ka ajiye ko?
Baiwa Hajiya, Ummi ba.
Eh, ummin fa. Gidansu za ta koma.
A'a, Hajiya gidansu za ta koma. Ko na yi laifi ne akan dai 'yan magana da ta faru ɗazu da safe?
Tunda ka ɗauke shi ɗan abu gara ta koma gidansu. Yarinya da gatanta ba za ka wulaƙanta ta ba.
A'a, Hajiya. Kai, ku tashi ku je ku kwanta ina ganin ma lokacin bacci yayi. To kwanta lokacin bacci. Allah ya mu. Hajiya, wato abin da ya faru, wannan dai abin da ya faru mun zauna ni da Ummi kuma mun yi resolving ɗinsa. Har ita ma da kanta take ganewa cewa ba ta yi daidai ba, ta bani haƙuri. Hajiya tsakanina da Ummi ai sai Allah, ba wani abu wanda zai shiga tsakanin ni da ita. Amma Hajiya, kada ki zama kamar Hajiya babba mana, ki shiga tsakaninmu da Ummi.
Ba raba ku zan yi ba, kawai gara ta koma gidansu. Kai kuma ka je can ka ƙarata. In ma gawar Sumayya za a dawo maka da ita ka aura, a dawo maka da ita ka aura. Ko hankalinka ya kwanta.
Hajiya yanzu ina Umma?
Tana gidansu Sumayya.
Da Allah tana ina Hajiya?
Idan ka damu sai ka je ka nemo ta da kanka. Tunda gidan ai ba bakonka ba ne.
Ummi, Ummi, Ka ce min zaki bar gidan nan.
Wa ya gaya maka?
Hajiya ce, da gaske ne?
Hajiya ce ta gaya maka, amma ka zo kana neman tabbaci a gurina? Kana nufin za ta maka ƙarya ne?
Ba tabbaci nake nema ba, dalilin barin ki gidan shi nake so in sani.
Lokacin da na zo gidan nan ka tambaye ni dalilin zuwa na?
Na ji a lokacin kina faɗa.
To yanzu ma sai ka bari in faɗa maka da kaina idan na ga dama.
Abin da nake so da ke Ummi, ina so ki gane cewa na damu da farin cikin ki kuma da ɓacin ranki. Ba na so ki ce za ki tafi irin wannan sabida za ki ja min baƙin jini a dangi, mutane da yawa za su ji haushi na su tsane ni.
Ok, ba ma tafiya ta ce ta dame ka ba. Baƙin jinin da za ka yi ne dame ka. Amma ka manta kawo Sumayya a matsayin matar da za ka aura ya fi komai ja maka baƙin jini?
No, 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 ba haka nake nufi ba.
Haka ne mana, bari an ƙarasa maka. Kana tsoron a sake tsanar Sumayya a cikin danginmu, kuma a sake ƙin yadda da aurenka da za ka yi da ita?
Kai, oh my God, Ummi, why na ga dukkin bikin canja ne? Me isa ake nema a canja miki? Me isa kike nema ki zama matsala ke ma?
Ni ba ni ce matsalarka ba, Sumayya ce matsalarka, saboda ita ce zuciyarka take raya maka ba za ka iya ci gaba da rayuwa ba tare da ita ba. Ina son ka, amma hakan ba zai hana in ci gaba da rayuwa ko da kai ko babu kai ba. Ni ba baƙuwar zafi ba ce. Gobe da safe zan tafiya ta gidanmu.
Dan Allah, dan Allah Ummi ki haƙuri, kada ki haka.
Ai daman na yi haƙurin, gidanmu kawai zan tafi ne.
Ba cinya ba ƙafar baya. Kin san cewa barin ki gidan nan tamkar na gayyato yaƙi ne da Hajiya Babba.
To a matsayin me zan zauna? Dan bewa soyayyarka da Sumayya kariya kawai?
Ba haka ba ne, da Allah ki zauna, mu muna buƙatar ki a gidan nan, kin ji?
Bari in faɗa maka gaskiyata. Ni ba zan zauna ba, domin Hajiyarka ta riga ta yanke hukunci kuma ba zan taɓa watsa mata ƙasa a ido ba.
Dan Allah Ummi kai ki tafi ki zauna.
Ya daɗe da ran sarki. Yawwa, wai ni na mance ma in tambaye ka. Wani ina kuɗin fansar da ka ce ka karɓa da ta yi sanadin zuwan ka nan, ya kai da su?
Kuɗin fansa ko kuɗin tsautsayi, Rabe?
Kuɗin tsautsayi kuma?
To ni kaga ba ni na saci yan nan ba, ban kuma san wanda ya sace ta ba.
Hmm?
Kawai gani na yi ta waɗi ga sassa, na yi wuf na rubuta na je na shiga domin in samu in anshi 'yan kuɗin. Ashe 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 bursin kuɗin za su kawo ni.
Ayo, ai kai ma ka yi kuskure. Ai a wannan zamanin, a kuma wannan gwamnatin ba a wasa da abin da ya shafi harkan kinafin. In dai garkuwa da mutane ne, kowa tsoron shi yake.
Ai na ga kuskure na. Tun daga ga inda kuɗin suka kawo ni. Saboda duk wani kulle-kulle da zan yi in kucce ma wannan zuwa wannan guri na yi shi, amma wallahi sai da aka hantsulo ni nan.
A in dai wannan ne, in dai babu sa hannunka, kwantar da hankalinka, bincike zai bayyana gaskiyarka. Kuma ita wannan gwamnatin adalcinta shine ba ruwanta da sa baki a harkar shari'a.
To Allah ya sa. Wai kai magana sakin naka yaushe ne fitar taka ne da kake ta zancenta?
To, ban dai sa ran zan yi sati a nan, don ina gab da fitan, ana ta shirye-shiryen fitata.
To kana da inda ka nufa ne daga nan?
Wallahi ban san inda zan tunkara ba.
To ni dai kaga da aka caci mu daga Saudi Arabia ba a hantsula da ni ko ina ba sai Kano. Da haka kai yanzu da ina da ina ne a ranka?
To, kaga dai ina da wata mata da aure muka yi, amma a Maraban Jos muka rabu tsiya-tsiya kuma ya ɗau tsawon lokaci. Akwai kuma wata ita ce wadda muna rabuwa na yau nan gidan yari, a Tafa ita kuma muka rabu, amma wannan ba mata aure ba ce. Sai kuma can kwanaki akwai wata a Kano, don ai hatta ma taɓa zuwa nan duba ne.
Ita ta nan Kano din ka san inda take? Ka san gidanta?
E, ha, na fita dai zan iya gane inda take, ai ta zo da ta zo nan ɗin, tijara taimun Yi jafa'i da kare ba zai ci ba wallahi.
Ah, to me wani jafa'inta me zai da kai? Ai ba abin da zai da kai. Ai a shiga a fita ba ta komai da ƙofa in gaya maka Rabi. Saboda to uwarka ce ita ko ubanka da har za ta ce wai wani tsino tsininta zai maka wani abu. Ai haka za ka rufe idanunka ka samu auduga ka toshe kunnuwanka ka faɗa gidanta duk jafa'in da za ta yi. Kar ka sake ka kula ta, kar ka tanka mata. Saboda ni ma haka ne da aka watso ne. Ka san kuma dama can ita kanta wannan matar tawa ba mu rabu da ita a ta daɗi ba sannan za na Saudiya. Ta yi ta jafa'in, ta yi ta surutun, na yi shuru na kau da kunne na. Kai ma haka za ka je ka faɗa ka kau da kai, ta yi ta kan dai ka tanka mata. Ta yi ta tijarar ta babu ruwanka ko babu komai. Ka samu ɗan gurin da za ka jefar da ka faɗa ka kai bacci, in kuma aka dafa a ɗan ya fitan maka.
Kuma in aka bi maganar Bahaushe ai kaga ita bakan magana ba ce ma rago komai. Ta faɗi iya abin da za ta faɗa.
Na kitabi.
Na ga haka za a yi.
Shine abin yi. Shine abin yi. Kaki.
Labarina, labarina.
Ai ƙawata daga an gama lallen nan makeup kawai za mu wuce.
Kun gane so?
A'a, dakata, kar ki sa mata wannan.
Ya haka sai ka ce wanda kika tara ina zuba mata wuta.
Ai ita amarya ya kamata a yi mata kunshin da in an shiga gurin taro ita za a gani nata yafi na kowa kyau.
Yanzu in yi takanas in yi takakkiya in je in nemo lallan ki ce mun ba shi da kyau, kin gan shi ba a hannun Zainab.
Yanzu kalli wannan.
Au eh gaskiya.
Lalle mai suna Sanaja.
Ikon Allah. Shi ne wannan Sanaja? Shi ne za a hannu wannan yar?
Lallen da na yi shine lallen Sanaja, shine lalle ingantacce da amarya ya kamata ta yi, zai haska ta.
To gaskiya ba za a yi haƙuri za ki je in kwaɓa wannan. Na ga ya wannan ɗin.
Eh, ƙwarai.
A'a, kin zo da uzuri gaskiya.
Wannan shine lallen da ake yayi yanzu, wanda yake da NAFDAC number, badge number da expiring date. Kada ku yi amfani da lallen da zai goge muku da wuri.
Shi yake ba da abin da ake so ga amare.
'Yan mata, to ga fa lalle na musamman. Sanaja. Daga kanka lalle ya ƙare.
Lallen da ake yayi Sanaja.
Albishirin kuma aurata, cibiyar Sha'aban ta kawo muku ingantaccen maganin matsalar mazakuta, matsalar masturbation wato istimna'i wasa da al'aura, kankancewar gaba, saurin inzali, rashin ƙarfin gaba, ƙarancin sha'awa, matsalar sanyin mara, rashin haihuwa. Su ne kaɗan daga cikin irin matsalolin da aikata istimna'i yake jawowa. Matsalar mata da sauran matsaloli da suka shafi dukkan jikin ɗan adam muna ba da magungunansu. Magunguna kala biyar muke badawa game da irin waɗannan matsaloli kuma ana samun waraka da yarda Allah. Mun ba wa dubunnan jama'a magungunanmu sun yi amfani da shi kuma sun yaba. Cibiyar Sha'aban muna nan Maiduguri, Borno State. Muna tura magungunanmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Ga adireshinmu kamar haka. Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Kanem Hospital, saman Beni shago mai namba 8. Ko ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka. Ko a tuntuɓe mu a layin WhatsApp. Cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa.
Tsohon ƙarfe! Tsohon tukunya! Gani na zo!
Da Allah ya sa mutane sun san sirrin da yake cikin wannan sana'a ta jari bola, to da mutum ma ba zai shiga siyasa ce zai takarar gwamna ba.
Yaro gashi kamar mutumin kirki ashe munafiki. Dan iska ne.
Ni nake san kasata?
Ka san waɗannan? Wallahi ban san su ba. Idan ɗan sanda a ƙasa kowace iri ce a duniya bai gyaru ba, to ina tabbatar maka al'umma suna cikin tashin hankali da fitina.
Gidan yari za a kai ni.
Daga kama yaro sai a ce za a yi kotu.
Aiki za ku koya mai ne? Suka ce wai ni suke siyarwa kaya.
Ka sata lafiya? Shine zai fi kowa ba da shaida a kanka.
Wai.
Awal ne.
Matsiyaci irin wannan?
Wai wannan wani irin son kai ne?
Shi ne ai.
Kannywood Exclusive ke gabatar muku da
Su wayannan yaran suna sai da ma'awal kayan sata, kuma sun tabbatar da haka san ansa.
Ba zan ba da wani abu don ku zare ɗana daga cikin wannan abu ba.
Sun ci mutunci na.
Tsangwama, wulaƙanci, kaskanci, kallon hadarin kaji, ka ƙi su ko ka so su, su dai sana'arsu suke yi lu'u-lu'u.
Barayin banza, barayin wofi.
Ina kuɗi zai fito?
Dama ita duniya sha'anin kowa daban, to amma fa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Lu'u-lu'u.
Kin fi kowa sanin halin mahaifinki.
Mahaifina yana so ya raba ni da Auwal.
Ki rabu da shi mana. Me kike tunani yanzu?
Ka ce har yanzu dai kana bullawa.
Na gode miki sosai. Sai wata rana.
Sai yaushe za mu yi arziki kenan?
Gani na ga Allah ina son in share shi bisa doron ƙasa. Babu shi.
Na fahimci abin da kace ba.
Akwai matsala kusan mafita. Lu'u-lu'u labari da kuma tsara shi Ibrahim Bala, ɗaukar nauyi Lawal A. Agga Bawan Mata, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wa ya faɗa maka shi muka so kawo wuƙa? Shi ne na cika mu kaji. Mu haƙura kawai. Har ya fara ambaton sunayen mutane a bakinsa. Asirin mu zai tonu.
Ba da umarni Ali Gumzak tare da Aminu K. Eza. Lu'u-lu'u.
Me amfanin wannan?
Ba ƙaramin shiri za a yi ba.
Kai baka san ƙunar da zuciya ta ke ban ana yaba wannan mutumin.
Baƙin ciki ne a cikin rayuwata.
In karya shiri shiri ke so ba kori ba.
Lu'u-lu'u. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare tun daga ranar 1 ga watan Januwari na shekara ta 2022 a tashar Kannywood Exclusive TV.
Sinadari samun nasara, sa'a, sauƙi, rangwame da rahusa shine taken da ake yi wa fitacciyar cibiyar nan kuma shahararriya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da ta kware take da ƙwararrun ma'aikata ta kuma fito da sabbin tsare-tsare domin samar da ci gaba da ma bayar da gudunmuwa a bangarori daban-daban da suka shafi lafiyar al'umma baki ɗaya. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take ba da magunguna ta bangarori daban-daban da suka hada da maganin ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da kuraje a gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka ɗaukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Alfuad Islamic Research Center ba a nan ta tsaya ba, tana ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari wajen saduwa da iyali, yawan fitar da iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga, kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya kuma fitacciya ta Alfuad Islamic Research Center. Masu ciwon hawan jini ma ana gayyatar ku a wannan cibiya, da masu ciwon sida wato S, zafi a tafin kafa, ƙarancin gani, ina masu matsala ta rashin haihuwa, ina masu matsalar istimna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda hakan ya kai su ga matsalar samun rashin haihuwa. Alfuad Islamic Research Center babban ofishinsa a Najeriya yana nan a garin Kanon Dabo, Zurot, Amana Plaza kusan Shoprite da ke cikin Kanon Dabo, wanda daga babban ofishinta na Kano ake aika magunguna a dukkanin jihohi da ke cikin ƙasa Najeriya. Alfuad Islamic Research Center a jamhuriyar Nijar babban ofishinsa yana nan a babban birnin Niamey, wanda daga nan ne muke aika magani a dukkanin sassa daban-daban da ke cikin jamhuriyar Nijar. Kai dai kawai garzaya Alfuad Islamic Research Center domin magance maka matsalar ka, sauƙi, rangwame da
Labarina, Labarina.
Salamu alaikum. Yawwa, sannin ki dai. Bintalo, ina mamarki?
Hajiya Halima Atete ne a gida?
Wallahi Talatuwa ni ce.
Sanda zuwa.
Yawwa, sannu.
Yawwa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ba dai kayan ki kika biyo ba.
Ba kayan wanki na na biyo ba. Yanzu na zo akan maganin Bintalo ne. To, abin da yake tafe da ni dai shine na zo ne ki bani Bintalo. Zan kai ta gurin wata mata aiki. Za ta na biyanta. Sannan kuma mutumiyar arziki ce, mutumiyar kirki ce. Na santa. Sannan kuma ta tana zuwa makaranta. Kin ga riba biyu. Yanzu duk abin da ta samu za ta kawo miki, sai ku san yadda za ku yi da shi ku taimaka wa rayuwarku.
Bintalo, ɗauko kujera. Allah dai ya saka miki da alkhairi. Ke dai ba kya gajiya da taimakawa marasa ƙarfi? Allah ya biya ki. Duniya da lahira.
Ba komai. Amin amin, ba komai, ayyuka kai ne. Har kullum ina tausayin idan na tuno da makomar Bintalo. Idan na tuna yadda mahaifinta ya tafi batta shekara da shekaru, wallahi hankali na tashi yake, sai in ji kwalla na zuba a idona.
Ko alhakin yarinyar nan ma ya ishe shi. Baiwar Allah. Kila ma shi yasa Allah yasa aka garkame shi a gidan kurkuku.
Kullum ba ta da zance fa sai ina babanta, ina babanta. Rannan dai na ɗauke ta na kai ta wurin shi a kurkuku.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Gaskiya wannan abun akwai ban tausayi a cikinsa. Allah sarki rayuwa.
Ya ne Ummi? Me nake gani haka? Kina nufin har yanzu kina nan akan bakanki?
Ƙwarai da gaske.
Ba Ummi. A lokacin da nake cikin wannan ƙadamin na tashin hankalin batan Sumayya, ke kuma za ki bijiro da abu irin wannan wanda zai jefa ni a cikin tashin hankali, me isa za ki haka?
Kai kuma me ka shigo yi nan?
A ba komai Hajiya, wallahi magana kawai miki.
Maganan me? Ummi.
Na'am mami.
Ke kika kira shi?
A'a, wai ya zo ne yana bani haƙuri don Allah kar in tafi.
Kar ta tafi? Ta zauna taimaka me? Me za ta zauna taimaka? Bace min daga nan. Na ce ka fita daga nan ko?
Ah, Malaya.
Lukman.
Ke biya ka ƙaraso?
Wallahi ban jima da shigowa ba. Ina shirye-shiryen kiranka kuma sai gashi ka shigo.
Wallahi to ya ne?
Lafiya lau wallahi. Amma Lukman, ya na ga duk ka yi wani iri, ko shikenan dama dalilin kiran nawa?
Wallahi yarinyar nan Ummi ce take neman ta haɗa min zafi.
Ummi kuma? Akwai dai abin da ka yi mata.
Ah, to me zan mata? Ba wani abu da ne mata, magana ce dai kawai akan Sumayya.
Ai kuwa in dai akan Sumayya ne, Ummi tana iya ƙoƙarinta wajen danne abin da yake ranta game da kai. Kaga kuwa wannan ba ƙaramin jarumta ba ce. Ina ganin kai kai mata laifi tunda har ta fara haɗa maka zafi.
Tsaya ka ji kebi, wato abin da ke faruwa, Sumayya ta kira wayan ummanta, so daga jin haka sai ita Ummi kuma kishin ta ya fito fili. That is it.
Mun bar wannan maganar. Da wace lamba ta kira?
Babu suna.
To amma me yasa baka gaya min ba?
No, I wanted to tell you, ka gane, amma abin da ya sa mun faɗa ba, mun yi magana da sarkin waƙa. Abin da muka yi tunani cewa tunda wayannan mutanen ana tunanin masu garkuwa da mutane ne, sun kira sau ɗaya to za su ƙara kira. So muna tsoron aje a ce za a ɗauki action a kai ko wani abu, rayuwarta ta shiga cikin haɗari. Shine dalilin da ya sa kar wannan, amma ina shirin dama zan sanar da kai. Finally dai mun san Sumayya yanzu tana hannun masu garkuwa da mutane, kuma mun san dole za su buƙaci diya.
Tabbas ne wannan.
To ai shine dalilin da yasa nake so mu haɗu ido da ido da kai domin mu yi wannan bayanin.
Ok, yanzu ina lambar da suka kira ɗin?
Tana wayata, zan baka. Amma yanzu abin da za a yi, magana Ummi ɗin nan.
Ina jin ka.
An wato abin da ke faruwa da Ummi da mahaifiyata sun fusata. Da yanzu zancen da nake mama ana zancen Ummi za ta koma can gidansu.
Shikenan ka huta. Kaga babu wanda zai ƙara matsa maka akan lallai sai ka aure ta, tunda ka tsane ta.
Ba maganan na huta ba ne. Kai abin da baka hange, ni abin da nake hange shine Hajiya Babba idan ta ji cewa Ummi ta bar gidan nan sabida ni, to lalle ranta zai ɓaci. Kuma za ta iya kiran abba na ta gaya mishi. Kuma idan ta gaya mishi, ni ban san meye dalilin da ya sa ba, abban nawa yana jin magana ta yadda ka san ita ta haife shi. To kaga irin wannan idan kuma dangi suka ji ko wani abu irin wannan, ni ne zan yi baƙin jini a gurin dangi. To kawai shine dole hankali na ya tashi akan wannan magana.
Lukman, akwai wani abu guda ɗaya da ka kasa ganewa. Ita wannan yarinyar Sumayya kamar tauraruwa mai wutsiya take a wajenku.
What?
Duk wanda ta tinkara Shikenan ba zai ƙara zama lafiya ba a rayuwarsa. Kaga kamar kai, babu wani abu da ka nema ka rasa a rayuwarka. Amma tunda ta shigo rayuwarka, shikenan baka ƙara zama lafiya ba. Mu dawo kan Mahmud. Tunda Sumayya ta shiga rayuwarsa, shi ma bai ƙara zama lafiya ba. Yanzu ga shi har ya rasa rayuwarsa. Ka duba Presdo, duk gatan da yake da shi. Amma ta dalilin Sumayya har kurkuku ya je. Don haka yanzu ba abin mamaki ba ne don danginka gaba ɗaya sun juya maka baya a dalilinta.
What? Gaskiya maganganunka sun yi tsauri akan Sumayya. Hakika Sumayya ba ta da maƙin da ya wuce kake bi.
Zauna mana abokina, zauna. Na sani wasu lokutan maganata tana da zafi, amma haka ɗabi'ar gaskiya take. Duk wanda ka gaya wa ita sai ya ji ta kamar maɗaci. Kaga gaba ɗayanku ba wanda yake cikin farin ciki a cikin rayuwarsa. Gabaki ɗayanku faɗi tashi kuke, babu wata natija a cikin rayuwar.
To wace irin magana kake? Ka gaya min cewa da Presdo da Mahmud da ni waye wanda Sumayya ta gayyace shi cikin rayuwarta? Ba mu ne muka shiga cikin rayuwarta ba. Ka ga, no, tell me, tell me. Duk mu ukun da ka lissafa a nan da kake danganta zancen da Sumayya, duk cikin waye wanda ta gayyace shi cikin rayuwarta? Mu din da mu ne muka shiga cikin rayuwarta. Wannan ba adalci ba ne. Wannan ba adalci ba ne kake yi. Haba.
Lukman, mafi yawa abokan kirki haka suke sanyaya zuciyar abokansu yayin da suka tinkari wata halaka. Babban misali yana kewaye da kuku duka. Ina sane da cewar mafi yawancin lokaci Rukayya tana jayayya da Sumayya akan rayuwarta. Kamar yadda na sani Umar yana jayayya da Mahmud akan shi ma tasa rayuwar. To menene dan na yi jayayya da kai akan rayuwarka? Wannan ba matsala ba ne, wata rana za ka gane gaskiya, ni kawai ka bani lambar in yi abin da zan yi.
Ba ka nan ba. To me za ka yi da nan ba kai da baka ƙaunarta?
To, Lukman, ƙaunar Sumayya ai ba dole ba ne ni a wajena. Kawai ka bani namba ni in yi aikin da yake gabana shine kawai. Kana ta faman wahala ma yarinya ba ta kai take ba sha sha sha.
Ummi, dama kina nan baki tafi ba?
Eh wallahi. Har mun yi sallama da hajiyanka. Amma sai na ji a raina ba zan iya tafiya ba. Ita katta bata san na shigo cikin ɗakin nan ba.
Thank for giving me relief. Kin ji? Kin ji? Thank you.
To Umma, ga yar aikin na tafi miki da ita.
Ya sunanki?
Sunana Bintalo.
Kina makaranta?
Eh, amma kwanan nan bana zuwa.
Saboda me?
Mamata ba ta iya biya min kuɗin makaranta.
Ikon Allah. To yanzu idan na ɗauki nauyin karatunki za ki ringa zuwa?
Eh, ina so.
To ba damuwa insha Allahu. Zan ɗauki nauyin karatunki. Zan dinga baki kuɗin mota da kuɗin abinci insha Allah, kin ji ko?
Na gode baba.
Ba komai.
Bintalo.
Na'am.
Kin ga daga yanzu a gidan nan zaki dinga kwana. Kullum da safe idan kika tashi, ki gyara gidan nan tsaf kafin ki tafi makaranta. Idan kika dawo daga makaranta, ki ringa share-share, wanke-wanke, goge-goge. Sannan kuma idan tana da wani aika a waje haka, za ki iya ki je ki dawo, kin ji?
To ai dama ina yi a gida.
Alhamdulillah.
Sannan in akwai abin da baki gane ba ki sanar da ni, kin ji ko? Sai in miki bayani.
Umma, wai har yanzu mutanen ba su bugo ba ko?
Ba su kira ba har yanzu a titi.
Umma, to ba za mu haƙura ba an yi masanar da suke bi? Watakila za su bi hanyoyin da a gano ta ina ma ake kiran wayan nan?
To,
Idan har hakan shine mafita, ba damuwa a sanar da su ɗin. Domin an ce duk wanda ya ruwa ya ciyo shin aka ba shi takobi riƙewa zai yi. Allah ya sa mu dace.
Wato na lura ƙasan nan an ci gaba.
Wai malam, ta ina ne za mu shiga unguwar taku?
Eh to, kuma a nan gizo ke saƙa. Saboda ni dai wallahi ba zan iya ganewa ba a irin yadda na keto garin nan. Duk kai ni fa kaina kusan kamar ya juye ni. Sai ina kallon kamar ma ba jihar Kano na shigo ba. Kawai dai ni abin da zan iya tunawa, ai ka san layin Barau Mai Wake?
Awo, a layin Barau Mai Wake kake?
Eh.
Na san layin Barau Mai Wake.
To da ka shigo a gidan shi, kana zuwa gidan shi, to ni kuma ga gidanmu nan kusa kusa. Amma wallahi yanzu ba yadda za a yi, ko bindiga aka samu ba zan iya kai kaina gidanmu ba a dai irin wannan ci gaba da aka samu. Allah ya sa dai ban yi makuwa ba. Salamu alaikum. Gafara dai. Gafara dai.
Allah ya mana gafara. Muryan wa nake ji?
Wallahi ni ne.
Rabi'u.
Am, Talatuwa.
Yanzu Rabi'u kai aka sako a gari haka?
Kina mamaki ne? Ai zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana mazuru ana shaho sai yayi. Yau kin ga na Talatuwa ya samu yancin kansa ko?
Amma ko da a sako ka Rabi'u, gara a saki kura a cikin garken tumaki. Yanzu Allah kaɗai ya san sababbin ɓarnace-ɓarnacen da zaka shuka a nan gaba.
Haba Talatuwa. Ke ita kanta fa Najeriya ta gyara ma kurkuku suna. Sunan kurkuku yanzu gidan gyaran hali. Talatuwa, tun da Allah ya sa na shiga cikin gidan kurkuku babu abin da muke yi daga karatu sai sana'o'i. Talatuwa, nan cikin ciki na babu komai a ciki sai karatu, sai kuma kaina da ya ɗauki sana'o'i kala daban-daban. Zaki mamaki.
Allah kaɗai ya san baccin makaho. Ai ba dan ba kyau ka kori baƙo ba, da na kore ka. Amma an ce baƙonka annabinka.
Allahu akbar.
Ka wuce mu shiga ciki.
Wannan halin naki shi ke burge ni. Duk yadda kika yi fushi kika hau sama, in Allah ya so kuma nan da nan sai kiga kin sako. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Masu riƙe da yanki ne Sumayya, kamar yadda muka ce miki za mu kira. Mun kira ne mu baki umarni.
To ina jin ka ranka ya daɗe, ina jin ka.
Za ku ba mu naira miliyan 100 idan kina son ki sami yarki.
Ranka ya daɗe ka taimake mu. Wallahi ba mu da miliyan 100. Duk dangin mu an haɗa su ba za a samu miliyan 100 ba. Ka taimaka ka gaya mana abin da za mu iya biya don Allah, sai mu je mu har haɗa yanzu a kawo, don Allah ka taimaka.
Da alama ba kya son ki sami yarki da ranta.
A wallahi ranka ya daɗe ina sa don Allah kar ku yi mata komai, kar ku taɓa min ita don Allah. Ita kaɗai na mallaka, don Allah ko me kuke so. Za mu kamanta, don Allah kar ku taɓa ta, amma ba mu da miliyan 100. Don Allah ku taimaka.
Don Allah ku taimaka, kar ku taɓa min Sumayya.
Wallahi. Na rantsi da Allah in dai za ki riƙe min haka, da kullum na dinga shi maki albarka kenan.
Kai sai wani cin abinci kake ko ka tambayi 'yarka.
Kuma wallahi ina zuci zuci in tambaye ta. Na rasa me ya ɗauke min tunanina. Yarinyar nan tana raina. Tana ina ne wai tun da na shigo ban ganta ba?
Tana gidan wata hajiya tana taya ta ayyuka don mu riƙa samun wani abu.
Talatuwa, aiki fa kika ce. Idan na fahimce ki, so kike ki ce mani yarinyar nan an kai ta kuku da boyi boyi kenan a wani gida. To gaskiyar magana, in dai har haka ne, to ni baki man adalci ba. Baki kyautata min ba. Yarinya a ce kaman ba ta da gata? Yarinya a ce kaman ba ta da uba? Ina raye? Da raina da lafiya na? A ce yarinya ta wai ita ce take kuku da boyi boyi a wani gida? Wallahi ni baki kyauta min ba. Gaskiyar magana. Hawa.
To me ka sani kai game da rayuwarta da kake min irin wannan magana?
Eh, ko ma menene da na sani, yarinya tana da uba. Kuma dole uba ya nuna kishinsa a kan yashi. Ni ban ji daɗi ba, don haka tashi za mu yanzu mu je ki kai ni gidan, ni in taho da ‘yata, in nuna masa tana da gata.
Ni da ka dabalbale min tunani. Kai wai har yanzu barikin bata sake ka ba? Sai zaƙin baki cakwai?
Babu abin da ba zan yi ba a kanta na in gana tara mutuncinta. Ina fatan kin fahimce ni. Don haka ni yanzu ko da ba za ki ba, ki kwatanta min gidan, ni in tafi gidan. In ta da zaune tsaye akan sai an bani ‘yata na nuna mata ‘yar gata ce.
A binciken da na gudanar daga lokacin da na dawo zuwa yanzu, ya ci a ce mutanen nan sun kira mu sun faɗa mana nawa suke buƙata da za a biya su suke Sumayya. Amma har yanzu na ji shiru. Me yake faruwa ne?
Idan sun kira ka shirya abin da za ka ba su ne?
Ke an baki wannan amsa, me amfani, me za ta amfane ki da shi?
Saboda idan ka bani amsa zan samu ƙarfin gwiwa, saboda na san kai jarumi ne, shi sa na tambaye ka.
Umma, ina kika samu wannan mai hankalin?
Baka gane ta ba? Ai wannan fitacciyar jaruma ce a fina-finan Kannywood.
Ni ba cewa na yi wace ce ita ba, ba abin da ya shafe ni da kowa ce ce ita, cewa na yi ina ke ka samu ta.
Sanadiyar masoyar ka Sumayya Umma ta sanni. Ka san Sumayya tana waƙa, ni kuma ina acting. Wannan shine abin da ya haɗa ni da Sumayya kenan.
Ok. Me sunanki?
Sunana Halima Atete.
Halima Atete. Akwai yiwuwar ke za ki iya faɗa min gaskiya tsakaninki da Allah. Me kika sani a game da batan Sumayya?
Daga baya da aka samu.
Kenan ne? Na gode ko? 50 ne ko? Na gode. Yawwa! Yaro, nan ne gidan hajiya? To ka taimake ni ka shiga ka ce wai ana kiran Buntalo. Ka ji ko? San.
To amma an sanar da jami'an tsaro wannan bayanin?
Tukunna dai. So muke sai ka sani kafin mu ɗauki kowane irin mataki da za mu ɗauka.
Za ku iya sanar da su. Ku sanar da su da abin da ke faruwa, ni kuma zan ci gaba da nawa shirin.
Wani irin shiri kake yi?
In har Sumayya tana raye, za ta dawo kuma sai mun yi aure duk rintsi duk wahala.
Salamu alaikum, wani bi talata zo in ji babanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku faɗa min gaskiya.
Da girma na zan maka ƙarya?
Nan ne asalin garin Gabas?
Nan ne garin Gabas.
Baba, ina so a bani dama zan yi mata addu'a.
A wannan munafikin bakin naki? Ai matsafiya ce.
Ko ban san me garin gamawarsa da yarinyar nan ba.
San ta yake ne. Ko a mafarki ban taɓa yin tunanin zan haɗu da mummuna irin ka ba.
Nunan rana kawai ko ni kala auren ki ne. Shin ƴaƴana ne ko kuwa haka haka ne? Allah ba ni da in bi ka bani akan yarinyar nan. Gara duk gonakin garin nan ne su.
Tilas.
Ki faɗa musu gaskiya wanda ya miki ciki, domin na tabbata ya Faisal ba zai taɓa aikata haka ba.
Dama kin yi aure ne ban sani ba.
To dama ba tuntun na faɗa maka cewa ina da aure ba, amma ka bari maka ci gaba da mu'amala har na samu ciki.
Ni?
Kai cona, na kasa saka muku da abin da kuka saka bin da shi.
In ta tafi ina za ta je?
In ba haka ba wallahi sai na tsine maka yau.
Ni ki haƙuri, wallahi Allah ba na son shi.
Ba kya son wa?
Wai me ke faruwa ne? Ina ta magana kowa ya ƙyale ni.
Bari in ga maki abin da ke faruwa. Me haka?
Labarina, labarina. Labarina, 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 labarina.